Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji ta'ala madaukakin sarki, inda mai aikata wani laifi kafin ya mutu, Ubangiji ta'ala madaukakin sarki Allah ka yafe masa. Idan da wanda yake cikin wata larura ta babu ko ta rashin kuɗi ko ta wani abu da yake zama masa barazana, Allah ta'ala madaukakin sarki ka kawo masa mafita. To mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi ci gaban rayuwar 'yan uwa musulmi, yauwa, da wanda kuma ya ga zai iya yi. Wannan sunan Allah mun fitar da shi ne akan ƙuncin rayuwa da yunwa da ake ciki. Ga masu waɗannan suna akwai Harira, akwai Rakiya, akwai Rafi'u. Yawwa. To wannan shine sunayen da ake amfani da su guda uku. Harira, Rakiya, Rafi'u. Harira, Rakiya, Rafi'u. Ga masu waɗannan suna ƙwara uku, in sun ji ga sunan Allah da ya fita, ya Rahimu ne. Kuma ana karanta shi 3313 zuwa kwana 5. Da niyyan wannan yunwa da ta keɓanta ga wasu mutane ko kuma da Allah ya jarrabe mu da ita wannan ƙasa Najeriya, ya Allah ka cire sunayenmu a cikin waɗanda wannan abu zai shafa da sauran musulunci da musulmi. To Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, Allah ka fitar da mu cikin wannan hali da wannan rayuwa da ake ciki mai matsatsi, wanda samun bai ƙaru ba, komai da ake saya ya ninninka aƙalla sau 10. To wanda suke cikin sauƙi Allah ka ƙara musu, wanda kuma suke cikin tsanani Ubangiji Allah ka buɗa musu, wanda suka mutu Allah ka ji ƙansu, waɗanda kuma suke da rai Allah ta'ala maɗaukakin sarki ka ba mu ikon gamawa lafiya. Allah ka sa ƙarshen rayuwar mai kyau. To za mu tsaya a nan, sai kuma mun zo da sunaye na gaba in Allah ya kai mu insha Allah.